Wallahi in gaya maka Salisu.
Sai ka ji ket ket ket.
Haka a kunne na ba.
Eh.
Ni idan to ko ni kaɗai nake jin wani abu.
To an ce da ka tambayi Salisu, amma wannan Cronebest ɗinka na kunna.
Me?
Cronebest ears. Ka gane ko?
Me ke naka, Salisu?
Ni na san zancen da kuke yi.
Eh, to gaskiya.
Za ku sa Islam marikitar kuma la ya anihi.
Shi ne za ka yana buɗewa yana rufewa.
Ba ke mutum shiga abin da ba ruwansa.
Wanda amma da ruwan to shikenan.
Ya da ruwanka kunnensa ne fa yake abin nan, shine na ga masa Chronetic nashi na kunna. Mai buɗewa
To ya ka sa man na shanu ai.
To sai ka samu da jami. Saboda Allah.
Eh.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Magyagyata. Yau kamar kowane mako. Kullum dai ba za mu fasa cewa Allah ya sa an yi sallah lafiya ba.
Lafiya ba, eh.
Ko ba haka ba?
Tunda har yanzu Eh.
Kaga wancan makon mun faɗa. Kuma muka sake maimaita kuma muka yi addu'a.
Aka yi ta tambayar mu ina ɗayan
Ina ɗayan wallahi to shi Salisu.
Ya sun gomo rago ya yi gabas.
Ya sun gomo rago ya yi gabas.
Ya dawo ya yi yamma. Ya dawo ya yi
Ya yamma kuma yi. To masu aro, sunana Shehu Hassan Kano, nake so ku gaisa da shi garkuwa.
To, a masu sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan
Wannan lokaci ba.
To,
Ai yanzu ka san in Allah ya nan da 'yan kwanaki na tashi daga garkuwa.
To ina shi sarkin yaƙi? Au, za ka ƙara gaba?
Baura. Bauran Kano.
Baura.
Eh mana.
Salisu.
Eh?
Ni ba ban yarda da kai ba.
Ka san da baura yayi hawa.
Eh.
Wani ma da ya sake biyo aka ce sarki kar ka sake biyowa ta nan.
An ci sarki.
Eh, saboda baura ya wuce kawai shi ke da aka ce kar ka sake biyowa ta nan.
Saboda ado kenan.
Kai ba haka za ka sarkin kotun ba? In ka zama bauran? Ayo, ai dole in tambaye ka.
Sarkin yaƙi mu je.
Au, to. Ai, to shikenan.
Kana ji kwanan shi ne Abdullahi Baba Dan.
Haka yake.
Jiya kuma yau ma haka.
Sama haɓa sama sai a kai miki tauna.
Wajen gobe ko ya naga wani guru haka akan ka ya fito.
Babu dan sai sannu ba.
Wallahi.
Wallahi wani guru ne gashi nan.
Wani gashi ne ya maka wata shata akan ka. A'a, gaba gaba dai.
Gaba gaba.
Ba wannan ba, wannan yau na kan ya rabu biyu.
A wannan alamu ne na abin nan.
Na me?
Na tafiya?
Wakata ribi. Wasu jiji.
Wato abin da sa wato abin da zai gaskiya dole a ma sannu. Sannu fa. Yo kai kai.
Kai fa a ce sun ci mun gaji.
Wal a yo. To sannu mu.
To sannu mu.
Wato baba Salisu, kai ne baka nan wancan makon.
Eh, Allah da ikonsa.
Allah da ikonsa.
In na baka labarin abin da ya faru dariya kawai za ka yi.
Na'am.
Saboda ni gaskiya sai na ɗauka bikin sallah ake ba a gama ba.
A waza ce tana zuwa gefen ka.
Kawai sai na ɗauka bikin sallah ake ba a gama ba na ki fitowa.
Ka za ajiye a waza a gefe.
Kuma na ji baka yi min waya ba, ka san yawanci mukan yi waya da akalla koran lahadin nan koran Asabar ka ce to gobe za mu haɗu kaza kaza.
Ai ni tsammani na.
Kuma ta muke wallahi wani waje kace.
Ni ta nake wani waje ka tafi wallahi. Kuma muka ɗauka za ka yi waya ba baka yi waya ba.
Ina ofis a zaune. Ina ofis a zaune. Aka dinga buga min waya aka ce ga mutanen can ba nake ikon Allah.
Sallah ce ta zo masa da bauni.
Da
Da wani.
Ina da Allah.
To ka mu ba da labari.
Eh.
Salisu, dole ne mu yi wa wato Ali Karza godiya.
To.
Ai ya cika wannan alƙawarin. Wannan karfatar da ya ce a ya zo da ita.
To a ina ya cika?
A nan zauren.
Wancan satin?
Wancan makon.
To an mun gululi.
Aka a'a, ai sai ka saurara ka ji bayani. Yanzu Salisu, in aka kawo ɗanyen karfata dole a ɗeban ma. Amma a siyo karfata a kawo.
A dubin waya sai in zo in karɓa. Ko a tura yaro i kai min gida.
Yo karfata
A'a, shikenan.
Khalifa ɗanka na wajen Ali Karza.
Ni yau. Kana ji?
Khalifa shi a'a ka kai wannan maganar. A'a, kar ka yi ta.
Ku ci man ni ba ci. Wallahi ba ya da madugu.
Allah Ai ba haka da kai ba.
Managing director.
Na'am.
Kamfanin managing director na kamfanin Dala Foods.
Na'am.
Yanzu na da yan buhuna a cikin motata.
Ina zuwa. Ina zuwa. Wani abu zan gaya maka.
Abinci.
Ina Salisu?
Kunun tsamiya.
Tsamiya
Da garin tuwo da shayin.
Kana ji?
Ku ci karfata in ci shayi.
Kana ji? Tiki Alhaji naka.
Eh.
Suna hira da wani barbare.
To.
Har aka gama hira bai ji abin da barbare yake cewa.
Kuma da Hausa yake faɗa.
Da Hausa, ka san dalili? Shi da kace director.
Eh.
Shi barbare labari yake ba Tiki.
Eh.
Hausa Hausa, Kanuri Kanuri. Abin da Tiki yake ji a cikin bayanin kawai drasto.
Grasto.
Drasto. Ya ce ta da baka zaune da drasto.
Eh.
Ka fahimta da drasto.
Drasto.
Ka da mun kare a Gana drasto. Wala ya ce ha.
To aka riyan gana ai ba
Sai da ya gama to haka shi yake ji. Kanuri yake yi ko Hausa shi ne. Ashe wai labari yake ba shi dan uwansa ya zama director.
Eh.
Shi ne in yi magana sai ƙaramin ƙaramin kurna gana director.
Director.
To sai me?
Gana ne ya zama director, a tashi murna.
To ana masa mun gama lafiya.
Shi ne bayan da yake to ga sai da Shi ke je tambaye wani, ya ce masa wai ya ce ai director kai, ya ce director kenan.
Ka za ko ta 'yar uwan mu Principal, sai da cewa furin fito.
Furin fitu.
Eh, furin fito. Aka ce waye furin fito? Ce haba, shi ne shugaba.
Shugaban
Abu aka ce head boy kenan. Ce a'a, ba head boy ba.
Yawa.
Aka ce monitor, ta ce ba wannan ba, shi fa kowa da kowa a gaban sa yake. Aka ce a senior master kenan. Ce dan Allah Furin fito.
Ba shi ba. Principal.
Eh, sannan kuma wata zo take faɗa a gidan wai ɗanta yatta wai tana auren sanayya bisu.
Sannan ya bi su ba.
A zama ya sanayya bisu wai senior service.
Senior service. To kai da kai zan fara ko A za ka yi wancan bayanin kai ma.
To ma na kawo.
Yawa, za
Amma yanzu kai da kai zan fara ko
Bayani ana riga na yi, gashi na faɗa.
Fara da shi din mana.
Na gashi na faɗa, daga dama ya kamata ka fara.
Fara menene? Daga to kai ne ba daman To bismillah.
dama ya kamata ka fara. Kana ji? Wato Malam Shehu, shi a rayuwa za ka ga cewa Mutane gora ne gashi.
Kaza ki shi na maka shi. Ai.
To bari ma in baka naka. To wanda ya kawo goron nan, kafin in ci gaba, wato kowa ya san shi a nan filin, wato yaron nan ne Abban Nata.
Abban Nata.
Eh.
Abban Nata ai mawacin zauren nan ne.
Yau wato shi Abban Natan, to shi abin nan ɗinsa ɗaurin aurensa za a yi.
Kwarai kuwa. To.
Ka san shi shine PRO na ƙungiyar masoya lefe.
Shi Abban Nata.
Eh, to ni da mun jira ne ta yi in ga lokacin ɗaurin auren nasa yayi, ga katin ka nan, kuma ya kawo goro guda uku, ya ce in na ga dama in ba ku, In ban ga dama ba shi kenan.
Ka ba mu.
Ka cinye.
Wato abinda saƙon sa yake nunawa, ina zuwa, abin saƙon sa yake nunawa.
Eh, yanzu saboda abin da kuka
Ka ba mu kati, in mun ga dama mu je, in ba mu ga dama kan mu je Ai, to.
To ga goro in dai da gashi. Gashi, gashi, gashi.
Eh, ba ni.
Gashi, ba dan halin ka kai ma.
Guda uku.
Gashi.
Guda uku cinye man.
A ka ce
In ba
Goro ne guda uku.
Ka san abin da ya faru?
Kuma ka sa aljihu
Sane da shi daman ku da ƙungiyar ku ko masoya lefe ne.
Lefe ne.
To dama ina jira auren su zo in ga yaya za su yi lefen.
Yawwa.
To sai ya ce mu wai lefe ma cika mota aka yi da shi da aka kai aka ce ta riƙe han mota.
Ye?
To sai mun je ɗaurin auren za mu gani.
Allahu akbar.
Eh.
Sunan wani kanina.
Eh.
A soke lefe.
To shi kuma wannan su kuma masoya lefe.
Su kuma masoya lefe.
Eh. To kaga na ɗauka ko in suka ji azaba za su daina soyayya da lefen.
Ba daɗi.
Eh, kana ji?
Na'am.
To shikenan, kai ka san mu Hausawa muna
Kowane mako sai mun ga da aljinjir mai gora inda ba.
Kwarai da gaske haka yake. Kana ji?
Gora ma
Ka san mun ce ci shi ne gaba da sallah.
Haka.
Mu nan a Hausawa.
Nan Hausa.
Yawwa, eh, a bai zo a nasi ba, amma sai malamai suka ce idan ba a yi sallar ba aka kawo abinci, aka ga za a tafi da farko jiki ya lagagaita, ana neman ƙarin ƙwazo a ci abincin nan.
To a ci abincin.
Sannan na biyu kuma tunani duk zai tafi gun abincin, musamman in yana rufe ga ɗan ƙanshi ina tasowa na daddawa, a dinga cewa to tuwo ne ko jolo ce, jolo rice ko menene dai, har a kuma shiga wani abu daban.
Wani abu daban.
Sai malamai anan suka ce to a ci abincin nan sannan sai a yi sallah.
To shi sai aka ce to a shi ke ci shi ke gaba da sallah.
To irin wannan aka yi, saboda haka da aka kawo abinci, ka san labarin koya ma zan yi guda biyu ne. Saboda haka sai kai liman, sai aka ka abinci, sai ka ce ai Allah baran sai an yi sallah.
Sai an yi sallah.
Za a ci. Saboda haka ga abinci da faduka ce da nama zuƙu-zuƙu a cikin faranti.
Kuma ka ce sai an yi sallah Jama'a suna-
Sauka an gama. Eh. Mutane daga kuma aka ajiye a gefe. Saboda haka shi kenan sai aka tada sallah. Ana tada sallah sai kawai akuya ta yi wajen. Sai ko akuya Sai mutane suna
Za ta ci abinci.
Ban sallah.
Kawai ana zuwa da liman ya ga tabbas za ta sa baki sai
To shi ne wanda ya ce kada ka ce a ci tukunna. Wato can su mamu suna
Suna gyara murya kada akwai tinkiya ta zo.
Liman na gefe.
Kawai zai ce
Da ya tabbatar za ta zo ta sa musu baki.
Ina jin mako hasu as as ya ji. Shigo ɗaya limamin Shi Malam Musa shi ne na isa.
Da ba duka ce.
Kullum ana sallah Malam Musa yana bayan liman. Kawai ran da ana cikin sallah sai Malam Musa ya atishawa. Ya atishawa diyasan.
Gafara ce.
Sai ce alhamdulillah ala kulli hal. Ana sallah fa. Shi ke sai da aka idan sai liman ya ce masa kai.
Kai.
Malam Musa ya aka ana sallah.
Kai atishawa kai ce alhamdulillah.
Kuma kake
Sai ce ai gani na yi atishawa. Sai ce to inda ne ya ce ma yarhamukallah fa.
Sai ka ƙara saka ba da yi mana.
Shi ba liman da ya tambaye shi ta wai ai gani kamar ba komai da ya ce alhamdulillah tun da ya atisha, sai liman ɗaya ya wasu to inda ya ce ma yarhamukallah
Kuma fa.
Zan bashi shi kai.
To Baba Danzi, kan ka bada labari.
Na'am.
Dan Lami Carki.
Hai manye.
Eh.
Zance ne da shi?
A'a.
Hai manye.
Wato shi
Saboda ka san shi carki tsuntsu ne.
Kwarai kuwa.
Kuma yini ike ina wannan carki.
To ai tsatsaga yake shi.
To amma
Tsatsagar kirci yake na saniya ko kaska.
Eh, to amma ai yana ta zance har gari ya waye.
Shi Dan Lami Umar. Wato makerin farfaru ne a nan ƙofar ruwa. Tare suke da ma'azan boss.
Na'am.
To Dan Lami Carki ne ya aurar da ya ta yau ɗin nan.
To masha Allah.
Amma inda ya samu carkin, akwai tsohon littafi na ɗazin baba ce da yan gurasa.
Na'am.
To.
Wai shi rikicin duniya.
Da mere aka
Allah saki sha an ce mata ta sata da su kwanaki.
Mata ta tsara su ɗazin baba ba.
Allah ya ji kanta.
Wallahi. To shi carki shi ne aurar da ya tasa yau ɗin nan. A nan layin Aljazira aka ɗaura auren a nan Gwammaja.
Na'am.
To Dan Lami Carki muna taya kamar na.
Allah ya ba su
Allah ya ba da zama lafiya. Ko ba haka ba?
Haka.
Kuma shi ma mazan boss din muna taya shi murna.
Saboda yanzu ka san idan an ɗaura aure sai an yi walda sosai.
Allah mala.
Allah ko to kaga da yanda abin yake zama.
Kai.
Wani ko wata biyu cikakke ba za ta yi ba, za ta fito.
To Allah ya ba su zama lafiya.
Ga ɗa a jikinta.
Allah ya ba su zama lafiya.
Kaga wannan To wannan
Wannan masifa ba daɗi.
Baba Dantse.
Ala Shehu ya yi maganar limami. Wato da abinci. Wato ba zan faɗi suna ba saboda fitacce ne. Fitacce sosai.
Na nan wannan
Eh, nan ɗin a nan yake kwibin wasu dirmin ya can sama.
To.
Ka gane ko? Saboda shi
Wajen lukun su mai unguwa?
Wani
Sun ba a unguwa. A'a to ai shi ne
Kai dai ka bashi mana dan burmanu.
Yawa mun burmanu a nan. Ka san ya za a yi a ce kun haɗa sahu limami an yi kabbara harama an tada sallah mai raka'a huɗu. Kai kana ladan shi yana limami. A ce kai raka'a uku samu ka samu ka rasa ɗaya. Ya za a yi haka?
Ina zuwa.
Eh.
Yaya ladai na samar ka uku?
Ni dai na je na wata kwanaki da na raka'a biyar.
Kuma liman ya samu.
Biyar?
Eh.
A to a jikinka ne.
Uku na a wato ni dai ban san da yadda aka yi ba dai.
A jikinka ne.
Wato mun sha yawo. Saboda limamin matashi ne sun bashi wahala ƙwarai da gaske, yayi ta yawo da mi raɗe raɗe mi nan mi nan da kyar dai aka dawo aka haɗa sallar kuma aka yi wata sujjada da ban santa ba.
Ka tafi biyar kai.
Daidai na je sai dai da ƙarshe dai sai na ashe raka'a biyar na yi.
To fa.
Ba ya ka gutsire ba?
Kuma ai biyar biyar ɗin
Ina jin ka kai.
Kana ya ne shehu ka shiga sahu ka samu sallah an yi abin nan an yi kiɗin farko da kai. Me isa sallah mai raka'a huɗu ka rasa ka zama ka samu uku?
Shi ne abin za a tambaya.
Aljanu ne suka sace ka suka da kai ko ya aka yi.
Ina jin riƙe shi aka yi ko.
Sai an ji dalili. Wato zafin nama garan.
Shi liman.
Shi liman.
Allahu
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ladanin kuma yana da jiki. Ka gane ko kafin yi sun koya ruku tuni shi ya ruku ya ɗago.
Ina ruwan ka
Ya ce shi da aka zo huɗu shi kuma uku ya samu. Ka gane ko? Ka san aka je huɗu ɗin nan.
Wato akwai Eh yawa.
Allahu akbar. To shi ya ce Allahu akbar. Ko sama ya kasa ya rasa da zai shi kuma tuni huɗu ya
Magana ta gaskiya. Bari ga maka wani abu. Limamai.
Na.
Ya kamata masu zama kamar fijo su riƙa bi a hankali.
Saboda Allah.
Ni akwai limamin da na sani muna bin sa sallah. In dai Eh, zaka ji, zaka ji.
Akwai gangara da gol labari
In dai karatun a fili yake yi.
Yawa.
Zaka ji shi rai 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 rai. In a fili ake yi.
Yawa.
Yayi fatiya sai ya kasu da sa neat.
Yawa.
Amma fa in dai suranta za a yi. To gaskiya kafin ka ji rabin fatiya shi ya tafi ruku.
Tuni ya tafi.
Ya tafi ruku ma ya dago. Sai ka saka to fatiyar ta zucin ya wani irin karatu yake mata ne. Wallahi tallahi.
Ni da sirfan ko da zuciya ke karanta.
To wai sani masa.
Sai kuka motsa baki.
To.
Kana ji yace tun assalamu alaikum yace asasa aza.
To ai shi bai san assalamu alaikum za a ce.
To shi
Shi bai san a ina ba ake ba.
Shi kuma wallahi uku ya samu amma huɗu shi kuma ladan wa liman raka huɗu ya kawo shi kuma ladanin uku ya samu.
Irin wani liman ba sai mutum ya mai ba.
Allah saboda nishi to bari ka ji karatunsa. Alhaji wata ran an zo an haɗu sai ga ɗanka kai.
Eh, mu je ai Kaji ne.
Na kuma faɗi kakai. Ka gane ko? Da ya zauna yana karɓar shine ladani. Ce Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin yana rahmanir rahim maliki yawmiddin. Ni mun ji sai ya ƙara ta fito.
Ya ga sai iya haka zo so ne sai ku shi kuma mun sai mu suka ce amiyan, sai ku ce kai kai kai, ka san mota da mota za ta shige irin misali hanyar iko, wani ya bada shu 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 shu, wani ya bada yau yawa. To ai akwai wanda aka ce rakiya, sai ku ta ce na hannu ce kai wani ne na kiran mota ne ya hau.
Wana kira To kana ji ko?
Eh.
Wato Musa Baba Dala.
Dala.
Naka.
Na'am.
Kai Musa Baba Dala, wato Salisu, aka ce mutum dan duniya ne.
Hayaƙin
In aka ce mutum dan duniya ne, to ka bi shi a hankali.
Yawa.
Iya daɗin abota. Kuma wani lokacin zai je ya burma ka. Ko ba haka ba? To gun daɗin abotan nan akwai wani abokin su Musa Baba Dala. Shikenan yana da matatar.
Na'am.
Amma a Lagos yake yin harkokinsa.
To.
To ya je ya dawo, ya je ya dawo, nan sai ya ga to ai ya kamata ya sake yin ya ƙara aure.
To.
Ita wannan matatar Eh.
Ka san wani abu? Wallahi masu ganin ya kamata su ƙara nan suna da yawa.
Suna da yawa. Wallahi suna da yawa, gaskiya ne.
Na'am.
Shikenan ita wannan matar da 'ya'yanta. Ita ce uwar garke. Duk da mutumin nan ya zo ya yunkura kamar zai ƙara auren nan, ka san me yake faruwa? Sai ta hau bori. Ta faɗi ba ta da lafiya, ta harba ƙafafu. Ya ɗauke ta je kai ta asibiti. In gaya ma ni kuwa da kai suke ma da likitan ma wai sani duk kuɗin kusan kuɗin auren a kashe sa nan. Kawo kaza za a siyo kaza a karɓi kaza, saboda haka sai an lamarin aure sai ya lalace. Ba ta samu sauƙi ba sai an bar magana aure ya koma ma zai tafi. Kuma in ya tafi Lagos na akalla sai ya wata kamar 6 haka 7 ya dawo. In ya zo shi da so yake sami yarinya karama ya aura, sai su tafi can su zauna.
To ai za a iya yin wannan.
To taki.
To sai ta sani?
An jarraba ya kai so 3.
Sai ta sani?
Ba ya auren nan ba.
Ba sai a zo mata da 'yan
Nan sai Musa ba zai ce da shi to kaga in ta san wata ba ta san wata ba. Sai shirya mai da ra'ayi. Ice ma ai in ka zo har za ka yi auren, in ka gaya mata za a yi da na ƙirji, in ta fara wannan hukun nata kai kaza kai kai ce to shikenan. Kamar mai wasa in gaya maka da ya zo ta da magana aure. Shikenan kawai ta bada habu wige ta ci gaba da wani abu nata, sai ya ki kula ta. Ita ɗauka za a rungume ta tafi asibiti kamar yadda aka saba. A je a yi ta wahala a kashe kuɗin. Ta ringa harbe harbe sai tashi sai ya sanya hulatar. Sai ya zo tsakiyar abin ya ce kai wane, ya ce na zo je ka kirawo liman, ina wane, je ka maza ka gaya baba ka ce masa ya zo maza nan gida, dala ka kai shiga maƙwabta. Ha sai wani ya ce a to kana ce ake kira mutane ce ayo ai mutuwa sai dai ta mutu yau, mutuwa ta gara duk su zo tana ƙara sa kawai sai a maza abin shi kenan kawai mu je a kai ta ne huta.
A rufe ta
Sai ko ta daina ta ce to munafiki, to ba zan mutu ba, ba zan mutu ba, kaza kaza kaza. Saboda haka sai ce kai amma Musa baba da ka ban shawara mai kyau. Ta ce au dama Musa ne shi ya maka wannan wulakanci.
Kenan ya daura gaba da shi.
To har yau Musa baba da in zai shiga gidansa ya sa hular kwano.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa, ka ci cillo faranti. Kaza abun fale suke jefowa na shayi. Na shayi kana ji?
Ce da wulakanci kishe zaka sa hular kwano ka zo gidana?
Eh.
To ai ba za ka
Saboda kada jefo mun fale. Yo ai ba za ka yi ba shi yasa.
Wa ya gaya maka? Na fa sai jaka.
Jakar me? Jakar zuwa haji?
Ina zuwa.
Yawwa, wannan dai
aure na wasu.
Gora ma'ini.
Gora na wasu, amma na ɗaurin auren Kai ka gama.
Gora ma'ini. Wane ne?
Eh, an yi an gama. Eh, gashi ka a gwamma. Kana ji ko?
Salisu.
Eh.
Akwai wani masoyinka ko masoyin wannan zaure. Nuhu Koki. Wato wannan Nuhu Kokin yana bin wannan zauren Salisu wajen shekara 15 da suka shige. Kuma yanzu haka mazaunin Abuja ne, amma kowane mako yana sauraron mu.
Masha Allah.
Ya ce yana gaishe ka, yana gaida Baba Dantse.
Muna amsa.
In an samu dama so yake kamar mai masa tsohon labarin nan naka.
To.
Na mai ina da ya zo neman canji.
To, mai neman Eh, na gari.
wanda ya ɗauko a caba.
Shehu Cedi yana gaishe ku da shi da Bala ba su mamaki.
Ba to zai baka mamaki.
To yanzu shi za a rubuta in ina ya za a rubuta?
Ina?
I N dan wakafin sai ka sa ina.
Sai
Shine Yawa.
Eh, sai ka sa N A. In ina.
Ai muna sauƙi.
Kana ji ko?
Ina ji.
Shikenan to ke wannan baiwar Allah ke ita ba mijinta aure zai.
To.
Sai dai ta da irin wannan borin annan kuma unguwarku.
A fage?
Eh.
To fa.
Saboda haka sai aka kawo ta asibitin Murtala. Saboda haka tana kan wheelchair kuma ba laifi babba ce.
Na'am.
Eh, babba.
Babba.
Ta cika wheelchair nan.
Yawa.
Ana ja kiriririr aka shigo da ita. Ya aka yi dai shi wannan likita sai farat sai kalli mijinta, sai gane da akwai matsala. Saboda haka sai ya ja shi gefe, sai ya ce me ya faru? Sai ya ce masa, oh, kawai daga an yi zancen aure, zan yi aure, shine take wannan abin.
Take ta wannan abin.
Mun san na wasa ne.
Yawa.
Saboda haka sai ya kira likitoci yan uwansa.
To.
Shikenan sai suka ce da mijin, kai wannan me ya same ta?
Me ya same ta?
Sai ce wallahi kawai muna zaune muna cikin magana, shikenan kawai sai ta shiga wannan yanayin, sai yawu, sai buge-buge, sai yanzu dai ta daina buge-bugen har da ta kasa ta akan wannan kujerar.
Tana ta abun nan.
Eh, kamar dai abu ne kamar aljani aljani ko menene, oho Allah shi ya sani. Kenan sai wani a cikin likitoci sai ya kamo irin gingima gingima sunan nan na su tsokokin jikin mutum.
Tsokokin na likitanci.
Na likitanci.
Sai ta ba sani ta yi ba.
Ya ce kai wannan anya medulla oblongata ɗinta bata Ya ce kai ai da medulla ɗinta ta ba za ta suma, kai ta suma ne a lokacin.
Oblongata. Suma.
Ya ce a yanke jiki kawai ta tafi ta faɗi. Ya ce to ai vulvule conventus ɗinta
Conventus.
Sai wani ya ce inna lillahi wa inna Ya ce to wannan ai
Ta miƙe.
To amma
kira manyan likitoci wannan abun.
Saboda bulbule conventus.
Eh, bulbule conventus. Wanda ya ce pseudosyncytium mass ɗinta yanzu ya yi kaca-kacan, an je an buɗa, saboda haka je da a kai ta tiyata inda rabon shan ruwanta a gaba.
Mass ɗinta. Inna lillahi wa inna ilaihi Za ta miƙe.
Manyan likitocin nan su fito a zo a yi abin nan.
Ko kuɗinta akwai android and
Irin wannan zancen suka dinga yi kawai sai kana fa cikin abin.
Android.
Sai ta yaji zuciya.
To ni ku gaya mun abin da yake damu ba, suka ce an yi kira gaya
Kishi ne yake damun ku. Can kishi
Kishi ya ki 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 kishi. Wato kana ji shewa ahlan kanin tike alhaji, ka san kanin tike ne, kuma na sha faɗa ni lokacin da za a ba shewa ahlan aure, ai tiken aka baka ce ga amana nan.
Na'am. To.
Ka fahimta?
Na'am.
Wai sai shewa ahlan ya ce wai menene, wai na zaci wato kun yi ritaya.
Na'am.
Ashe har yanzu kuna nan kuna tashi abinku. Daga na ci gama shehu ahalan ina gaishe da ku baki ɗaya. A Ya ji an ce za mu yi aure, za ka ƙara, wannan zai ƙara aure, wannan ma zai aure ko?
Na ci gama.
Yawwa.
Tunda shi ma shehu ahalan din ai ya auru.
Ya auru?
Ya auru.
To.
Matansa ko uku ne?
To shi in goma maka labari mai ɗaya.
Mu je.
Wato ka gane ko? To shi mai hali na dukiya ya dinga yin infaki.
Na'am.
Yawa.
Yana da kyau.
Yana da kyau.
Yana da kyau, alheri ne.
Yawa, don dukiyar da ai baka aka yi ajiya ta Allah ce.
Wato kaji ba zai da wannan wa'azi. Wato ya da ku.
Nan nuna.
Kai fa ajiya aka baka wannan kawai ka bamu.
Aka baka. Ai mali mali in ji Allah.
Mene ne ake cewa mun ta ɗaya buhu abuwa ya ko ka ba mu ko mu buwaye.
To gana ji ko? Shi wannan wa da ƙani ne.
To.
Ubannin su ɗaya sai suka haihu.
Sai suka hayawa.
Yawa, shi uwan sai ya tafi yasa wajen Allah.
Allahu akbar.
Yawa, sai sai ƙani sai ya turmusa, a'a ƙani ne ya tafi yasa wajen Allah, sai wani ya turmusawa da dukiyar, yawa, da dukiyar yara.
Allah ya ji kansa. Yara.
Ka gane ko?
Ana nan ana ta yi.
A'a, Salisu aka yi kire bo a rarraba musu, sai yan kunci kunci kawai ɗauka ba kawai aka cin gadon kenan. To a cikin su a kowane suka ƙi kula da makarantarsa, alhali babansa yana dukiya. Suka ƙi kula da yaran masa har sai ya zare. Ya koma yana bola, yana shan abar.
Yana tsince-tsince.
Yawa, to shine sai aka yi wannan mutuwa. Aka yi mutuwa a makocinsu. To da ya zo sai ya ga wannan kanin baban nasa yana wan baban nasa yana nan kawai, maimakon ya zo a zauna da shi a wajen makoki, kawai sai ya je ɗauko gwangwanin ban bita.
Wan babansa.
Sai ko riƙe ce ake
Tumbun
Allah ya kare mu.
Bam.
Eh, sai ko to wajen zan makoki kuma mutuwa ce mai hamma.
Dole.
Ka san mai hamma?
Ai, jama'a sun
A nan ake zuwa a cire shi a ci gaba.
Abinci.
Allah ta masu abin
Ba ka Ba shi bane, ba shi bane kaje wani
Masu riƙon kayan Allah. Dukiya ta Allah.
Ta Allah ce, mali mali, eh.
ya Wai a irin wannan gurin ne ana zaune sai kai mutum ya ce oh, Allah ya ci Alhaji, a ce amin. Sai ce mi ko madaran nan, saboda an kama za da an
Kaga wannan in ya ciko cokali da jalof da hanta ba, suna haɗa ido da mai mutuwa, sai ya saki cokalin ya koma ciki. Amma ya ba sai ya cokali
cokalin kuma da ya ga biya.
Kana ji ko? Sai biyo layi Alhaji, nan barin da nan barin an cika, kuma an san shi tun da ɗan babban gida ne, ba bata zai ba, da ɗan gwangwanin ban bitan sai yana duka. Yana ji ko? Sai ko ce na gode wa karan dafi. Na gode wa karan gwaji. To ai ba iya kiɗan ba kawai ke.
Eh, da ai shi ne.
Na gode wa luhahi.
Luhafi.
Mutum komai dukiyarsa, komai girman kunnensa, sai an sa shi luhahi.
Luhafi.
Wazi ya zo yana ya gane ko? Sai ya buga nan wajen, sai ya buga nan, ce na gode wa luhahi. Wanda kiri da ki maciya harama. Mai tunin mashe kuɗin al'umma.
Da kuɗin magada.
Kuɗin magada. Za ku sadi da duka.
Da duka. Ali Idris Karza.
Na'am.
Salisu, duk da haka dai ai zaka taya mu dai mu yi masa godiya ko? Wancan mako ya turo Khalifa, Khalifa ya kawo wato karfata.
Kabakin
Ya kamata ku yi godiya.
Kuma an kawo zuma.
Gaskiya
Kuma ya ware maka shau ya tafi maka da
Saboda wannan magana da
Zuma da take shekara bata lalace ba.
A'a, nan na ware baba dan tsaye ce wallahi tallahi shi ne zai tafi da ita saboda baka da. Nace je ka.
Yanzu to shi kenan.
Ina zuwa.
Daga yanzu duk lokacin da aka kawo abu, in mutum baya nan, shi kenan.
Na'am. Na'am.
A ba komai ba.
Ba komai ba.
A'a.
Ina zuwa Salisu. Da ya tafi da naka nace kaga nama na a tsoma shi.
Yadin biyadin.
Ya dinga tafiya da shi gida.
Ku ji da shi.
Kana ji? To Ali Idris Karza, saboda haka yace yana ƙara taya mu murna, kuma mu ma mun ga sako mun gode. Kuma muna kiran Ali Idris Karza.
To ni ban ga sako ba.
Ya gaida mana Khalifa. A to ai kuma dole ai zai biyo baya Salisu.
Ai, ba komai. Ai
Kuma ya gaishe mana da oga.
Da oga.
Namu.
Ko ba haka ba?
Namu ne.
To shi kenan.
Sai
Ai na wani ma naku ne, naku na kuma na wani.
Yana cigiyar Sule mai kifi.
To.
Rangaza.
Shehu.
Shi Sule mai kifin nan wato wani tsohon mai kifi ne da muke siyan kifi a gonsa, na taɓa ba labarinsa da daɗewa. Da wanda wani ya riƙa fito mai da kaya kala kala.
Gyara kiran sunan Sule mai ki.
To za na Mai kifi.
Kihi. Kihi cikin kubewa.
Kana ji? Wato labarin da zan baka a gurguje.
Na'am.
Ya ce wai kurno. Kurno wala ko sauta.
Ko sauta.
Kurno ko sauta.
Na san dai Yaraba za su ce kurna asaba gaskiya ta kurun nan.
To shi ne ce to ko sauta.
Kuruna ko kyauta.
Ma'ana shi
Ko kyauta ba zai je ba. Aka ba
Wato wahala ya ci. Salisu, Allah ya kiyaye.
Amin.
Ko ba haka ba? Ka sai ta rigima in ana yin tabbat daɗi. Kuma ba a fatan maimaituwarta. Akwai wata shekara da aka yi wata balahira nan haka. Nan aka zo su waɗannan kabilu yan uwana mai Yarabawa.
Nan haka ina kake kallo yanzu?
Wajejen su baban natsi.
Yawa.
Ko ba haka ba?
Kanan ba da-
Shikenan, to shi wannan gyaran rediyo yake. Yara yan baye suka tari in gaya maka, yawa suka taso kabilun nan a gaba.
Yar bayye.
A buge na bugewa, a raraka na rarakawa. To shi wannan bawan Allah bai san abin da yake faruwa a yankin nasu ba. Amma iyalinsa dai sun gudu saboda inda yake gyara rediyo ke talabijin. Saboda haka daga ciki akwai ɗaki da iyalinsa da komai, amma iyali sun sha. Da 'ya'yansa duk sun tsere suna bariki. Shi ya zo yake keto dai haka ya zo unguwa. Ah, sai da ya shiga sai ya gane a ya shiga trap. Sai ko ji tuntun samari an taho, ayya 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 da ciki, wallahi mu hango shiga sa. A ya ɗan leƙo to ta yi tsaga ya ga dandan ɗan adam ba iyaka.
To.
Sai iyo ta dabara sai ɗarbe haye, dama jikin nasa bai ba wadan tsannan da kake gani ba. Dan rabin gaya masu ya haye.
Wato sun fi iya haure gida.
Sai ya shige silin.
Irinsu.
Eh, dama mana. A ba wani ba. Sai ya shige silin. Suka karya ƙofar nan suka shigo suka tuba aka
Suka yi neman duniyar nan ba su
To wannan shaki ko la ya zana gare shi ne. A aka duba aka duba, shikenan kawai sai wani to ai ina jin to wallahi ya gudu aka sai wani shi to ai ba tafiya lami ba.
Na'am.
Ai abin da ya kamata kawai mu cinna wurin wuta. A mu cinna wurin wuta. Yace kana ganin mutumin da muka masa gyaran rediyo kuɗin me yake karɓa?
To kyauta zai muku?
To kaji magana.
Ya zai ci abinci?
Saboda ka sai ce kaji Hausa fansa kasa ne zan si.
To
Yana sama. Allah sarki.
Ina cikin silin ba.
Allah ji kai rai.
Sai ku ce ai kaji Hausa fansa kasa ne zan si.
Me ya kai ka?
Suka ce kai na saba, sai ku ba mu ya faɗo gaba ɗaya suka tarwatse gaya maka.
Ya zuba gudu.
Suka bi shi da gudu gaya maka a kere na kere Ya samu ya ƙetara sai da je barikin soja.
Ya samu dai ya ƙetara.
Gaban iyalansa kawai da ya faɗuwa kuma sai ya suma. Saboda ai gudun da yi ne ba na wasa ba.
Ba na wasa ba.
To shi ne sai
Kuma sannan ran ma ya samu.
To shi ne bayan an samu lokaci da an nutsu, sai ana hira, sai wani ce ai wallahi ai dan wana ne ya ba ni samu gida a nan Kurna. Sai ko ce Kurno wala ko sota.
Ko sota ba za ni ba.
Ko sota ba za ni ba wallahi. To kaji.
Malam Shehu, akwai wato wane ya ce wai wane ne lokacin da aka tada wai kai ne limami au to wani zance zai kawo lokacin da aka tada mota wai ka fita a guje.
A'a.
Kana sallah.
A to bai sallah, bai fahimci labarin ba.
A'a, ya baka ji kai karan mota dai ka ji irin motar.
Yawa.
A ai ba zai tsaya ya bada shi detail ba. Sunansa Mansur Tolman mai faci.
Tolman mai faci ne?
Eh, a kwanar Jaba.
Wannan labari ai a gidan Adamu Sarki ne ai.
Eh, okay. Sannan ka sani yau ga wani mun kirari. Sabil ne yace hadiri sa gaban ka inda kake so. Da baibayin tsimma ba gaba da gaba ba.
Ba ka da kwari.
Salisu gishiri. A to wannan gishiri dai wata tsokana yake so. Eh, a ba ka san akwai Naziru Yahuza Bakori mazaunin Abuja, akwai Mujibu Abubakar Tumfafi barista.
Salisu.
Na?
Ali Idris Karza. Zaka ce Karza?
Eh, ya ce za a kawo min dambu da zuma ni ma.
Kai ma ba?
Eh.
To shikenan.
Shikenan.
To ai ka gani.
Yawwa. Sannan akwai kamar yadda na gaya ma dan taman godiya. Ya ce yana tare da mu.
To Allah
sannan akwai wani sako musamman naka ne shi nake nema.
Ni nawa?
Daga HOD Works Makoda Local Government. Wato Alhaji Nura Ibrahim.
Alhaji Nura Ibrahim.
Yawwa, yace in faɗa maka.
To.
Cewa yana mana fatan alheri da fatan an yi sallah lafiya.
Haka.
Ya ce wancan sati da ya wuce yana gaya mun cewa Ali ya aiko alƙar za a aiko a da karfata shi yasa baka kira ni ba.
Wallahi mun faɗa.
Ya ce amma dai tsohuwar magana ta revenue officer na local government, Rogo local government tana nan.
Wace?
Ya ce kas kuma muttaka director ya san komai.
Wannan
muttaka director ai shi
wannan to kuma dai
yo muttaka Dan bala
dan bala kenan.
likita da Ado likita Adakawa da Umar Iyo Adaka suna fatan alheri. Kai akwai saƙonni fa yau.
To Salisu magajin garin Tofa
saboda Rayanu a huta ma ya turo Abba
magajin garin Tofa ya ce a gaishe ka. Dama wancan makon yayi cigiyar ka bai same ka ba. Domin sun kiran tawa da shi da labaran taliya Tofa da kuma Awul Kwanti. To amma shi Awul Kwanti dama wannan ai ko kan gaisa. Amma da labaran taliya Tofa da shi magajin gari suke cewa a gaishe ka kuma a gaishe mu kuma a gaishe
kana ji da harin lawan mazaurar Tanko ban san inda ya shiga ba.
Mazaura ya to
ko wayar mazaurar Tanko na ɗauka ko wayar sa ce da yake browsing da ita ta bata baya shigowa. To ban dai sani ba.
To Salisu Maharazu naka.
Nawa eh.
Maharazu ya ce da fatan an yi sallah lafiya.
Sarautar tasa ba?
A ayo ai akwai abin da yasa ba zan faɗa ba.
To.
Kana ji?
Eh.
Ai Maharazu shi ya kamata ya kawo wannan karfata sai ya bar alƙarza ya kawo.
To.
Ka manta ya maka alƙawari a kalin Alhaji shi da dan bala intanet.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
To To ba da mu muna gaisuwa.
gaskiya ne. Yawa eh. A faɗi su kana ji.
To
To shi irin wannan abin da aka yi naka. To shi ne fa sai lokacin zamanin da ana zuwa kame a gidan karuwai.
To fa.
Saboda haka 'yan doka da masu kula da wannan al'amari suka shiga gidan, ana tsakar gida wasu ana caca wasu ana karta Shikenan kawai sai Allah da ikonsa sai mata uku kawai aka samu a tsakar gidan.
ana dara.
Sauran duk ba sa To.
da sauran duk sun daɗe. Sun ɓuya wasu.
To.
Saboda haka shikenan sai ku aka kakkama su da mazan. Mazan wasu suka haure gudu.
suka
Shikenan kawai ka san kuma shi zaman mata bayan da za a kace mata su zauna ko ba abin da ya haɗa su.
Ai To ba ga zaman fasala da fasala ma yadda ake ba.
wallahi sai sun yi kishi. Ai wannan kishin sauri a Katsina ai kishin sauri sunansa ai tashin hankali ne wannan.
Goro ma
ai yafi kishin kishiya da kishiya ba.
Subhanallah.
Shehu ya fi shi rigima wallahi. To ai zuwa za su gwara kan mazan.
Subhanallah.
Sai su bata muku zumunci.
Facala da facala ai ba ƙaramin kishin sauri fa sunansa a Ba sa son sa.
Suna yin fancale. To
saboda haka shi kenan to su ko inda ka zaunar da su su kadai ma sun san junansu ma sai sun yi kishi.
Allah sauƙi.
A junansu ba abin da ya haɗa su.
Ba abin da ya haɗa su.
Alƙur'an.
To ita kadai ma take kishi.
To sai ko dai inuwa ce ta girma.
inuwa ba ta gani zai ta
Ai kawai wannan da aka kama ta ɗaya daga cikin su wata mai kafirin surutu.
To.
To.
Da kuka ga an kakkama mu din, an tafi da mu. Ba mu kaɗai ba ne.
Kuma kuna ɗaki.
Sai a kawai sai wata a ciki abokiyar kishin ta ce to da ke dawa.
Tana ɗakin. Ta tona kan tasiri.
Aka ce to fito.
Fito ke ma.
Ita kuma ɗayar sai ta ce to ba kun ga an kama mu ba, wallahi tallahi turmi na kan wacce ta taba mu. Ta ce ai ku ai he Hadda surfe.
Wallahi sai na taɓa. Ke ma aka ce fito.
Aka ce to ke ma.
Gari kishi ne ba ka gane ko?
To Salisu, kana ji?
Kafin na bada labari.
Eh, wato tambaya aka yi.
Yawa.
Adamu Dan Juma Isa bakin wafa. Ya ce wai da gaske ne Musa Baba Dala zai ƙara aure? To ai ba mu zan ba da wani asab ba.
Auren da ba sa zama da amana.
A wa sai dai kai da ba zama a gurinka.
Wato abin ne, wato ni ba na
Adamu Dan Juma Isa bakin wafa ba ma son haɗin fada. Ko ba haka ba?
Ni ba na son magana a irin wannan.
Musa Baba Dala. To
Kana ji?
Eh.
A Alai Shehu.
Na.
Da kai maganar kabari, kai magana ne?
Ni ne maganar kabari?
Ko mutuwa ne kai magana?
A'a, ba ni bane.
To shi tsakanin mace da namiji. Wai waye ya fi ƙarfin wani kishi ne?
Maza sun fi kishi.
Wannan haka yake saukakke mako.
Maza sun fi kishi.
To sai kai ta kwaram.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A daidaita sahu. Far watsar daidai gaban kunya kemis ɗin nan.
To fa.
Kwace kaga ya ja da kuibi kenan.
Ali ya sau ya ja da kuibi ya faɗi.
Yana kan kwalta kenan. Kirze ga guduma.
Ka kawo gudunmawa.
Kaga su ma kenan. Yawa, zuba ruwa, a zuba ruwa.
Ka zuba hajiya ruwa.
Aka daka da sahun da sahun yake a da sahun gefe guda. Sai ga ke hajiya, ke baki kai hajiya can sama ba.
Can sama ba. Kuma ita ta fi karama hajiya.
Kamar wance ke.
Baka ji wani mai kuɗi ba? Ana magana tantamar kuɗin sa. Sai aka faɗi sunan wani babban attajiri. Ka kai wane? Sai ya ce a
Ƙasa da shi kaɗan.
Aka ci to wani kuma fa? Sai ce a to wannan kuma sama kaɗan.
Ya
To
So ku aka kai gudunmawa. Kin sai ga mijin shi kuma kan babur Allah ya kawo shi. Ya gane irin a tabbata.
Ya gane yana tafi matar sai shi ma sai ya ja burki.
Sai ko Ya hadari ya kafe babur din.
Ya kotse.
Ya to da gudu.
Aka zo ya da gudu rawaci ake. Ke ga hajiya tabarkallahu haira da auki. Aka cicibe ta zame da ta gefen titi. Kai wannan sifiliya shi gudun ma ya kawo. Sako ya kama Ayya.
Yayya. An da yi wannan ba kuma ya yi wilbaro. Tunda zai riƙe kafa nan, ya riƙe kafa nan, ya shiga tsakani.
Saboda Allah ba.
Wani tali tali.
Ba na kashe riƙe.
To ba sai kuma ma ba zai ɗauka ba.
Kuma an gaba kamar kana da ya tallafa ya tallafa ya sai ni ne na san ko ta soja za ka yi sai ka sha wuya. Ka kura ba ka shiga irin ta kura ka daga ka tafi. Haka dai da
Salisu Suleiman mai wa'azi ya ce a gaida kowa da kowa a wannan zaure. Suleiman mai wa'azi A yana nan bai tafi wa'azin ba, amma shi abin da Suleiman mai wa'azi yake faɗa.
ya tafi wa'azin ne yau?
Wato wai ya ce ya yi batan hanya bai kawo naman sallah ba.
To ka gani?
A Najeriya ai har yanzu bai
Da shi
Sallah ba ta ƙare ba.
Shi ne
Da ɗayyabu.
Ni kamar jiya ma aka gama hawa.
Ka san shi ɗayyabu gidan bugu ba wancan makon mun yi taken bugu ba.
Eh, haka yake.
Muka ba da to shi ɗayyabu shi ma ya ce zai zo yawon sallah bai zo ba.
To, ai Salisu, sallah ba ta kare ba, naman
Bai ƙare ba.
Kana ji Salisu, tunda ya faɗa haka a gaban ka aka ba mu sako.
To.
Ina yaro Shaibu dan Daura mai balangu. Shaibu dan Daura ya ce a gaya wa su ada na gidan Isa PZ. Abin da ya sa bai ci gaba da gashin balangu ba, saboda yana ganin nama bai kare ba. Shi yasa shi ma bai dawo gashin balangu ba. Na ce mai Shaibu, Koma gashin balangu ka wanda ba su laye ba sun fi yawa.
Gasa balangu.
Ƙwarai kuwa.
To ko Allah
Ai barazana ce ta neman a zuba wake a miya.
To Salisu, Ya lokacin ka yake abin da Abin da na tambaye ce ya lokacin ka yake.
Kana ji? Yanzu zan tafi.
Saboda wancan Nuhu Koki ko labarin sa zai samu na mai canjin taliya.
Ok, eh to A gurguje zan iya bada shi sannan in gaya maka ishi ustaz ai irin wannan mata ce da shi.
Sa amala.
To kana ji, Akwai aboki na Jiji Lawan.
Eh. To.
Shi Jiji Lawan ɗin nan dan uwan Ali Lawan ne, Ali Tsiga.
Haka ne.
Kuma dan uwan Sagir Garba ne, dan uwan Ibrahim Garba Malamu ne.
To, masha Allah.
Wato Jiji Lawan shine auren da ya tasa yau ɗin nan.
Masha Allah.
Zainab.
Masha
An ɗaura auren a nan wato gidansu layin yara SP.
To.
Kusa da gidansu ne, makwabta ne.
To.
Eh, wajen gidan su gidan Malam Tijjani Bala Kara.
To, alhamdulillah.
To Jiji Lawan muna taya ka murna. Allah ya bada zama lafiya. Allah kuma ya ba ita Zainab wato zama nagari.
To kana ji ita shi masu usa ai da ya kira makocinsa ihu yayi sai makocin ya shigo. Makocin yana zuwa kenan.
Me ya faɗi ihun gobara ce?
Faɗuwa ta yi.
To.
To shi kuma gida makoci da makoci, amma shi Allah bai sa ya taɓa ganin matan ustaz ba.
To.
Ai da ya leƙa ya ga hajiya rigingine.
To fa.
Ya ce ina ma yana shiga da ya ganta ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ta faɗi.
Ustaz ai in gaya maka sai kawai ya tsaya yi haka.
Shi ya dafe kansa.
Shi makoci Shi kuma ustaz sai kare inan inan sai ya ce ah, ya ce to kama mu ne, ce to ina zan kama, saboda gudun kar a yi wannan
Shi yasa
ake kama kuma ma abin saman ki ɗauka. Alquran To sai a nemo mata a makota, sai a ce makota su fito su ɗauke ta.
Ba ɗaukan ta ba.
Yawwa.
Kana ji shi wannan babur ya hau.
Wato wani labarin na koki.
Wani labarin Akwai ma da yawa da suka aiko a ba da wasu tsofaffin labarai. To na ga babu laifi ma dinga dan jajjefawa.
Jefawa.
To shikenan ake wannan da ka zo sai shi yana tafiya a babur din, da aka zo sai aka ce ba canji. ₦100 ce lokacin a babur din da daraja hawa babur din, saboda komai ma da sauƙi lokacin. Saboda haka da suka zo suka tsaya a gaban wannan mai abinci. To shi kuma Allah da ikonsa yanzu shehu ina magana sai ce da wani nake. To yana da saurin baki.
To.
Eh.
Shi wanda ya hau babur.
Wanda ya hau babur din. Saboda haka duk abin nan ma wani lokacin magana ma sai an kira iya ƴaƴansa sun bayyana. Saboda in ya cije in aka kular da shi to sai a hankali.
Na'am.
Kawai saboda haka yana fitowa sai ya ciro wannan ₦100. Sai je gaya wa mai taliya ya ce mata maza maza da Allah ta so maza maza da Allah ka san su ko da taɓa da azarbi suna ta marhon yana ɗi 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 yana ka san wani ɗi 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 suke da babu wai shi sauri yake.
Dan tsohon
Kawai sai ta ce to shikenan gaban mutane kawai sai ta zuba masa taliya faranti biyu 50 50. Tana miƙa mata ta ce ah kada ya ruwa ya ce ruwa da ruwa naira 50 50 50 babur da babur zai sallama wani mai babur zai sallama. Ta ce an ruwa taliya kace yanzu ma taliya ta 50 50 guda biyu ce ɗan ruwa taliya da kake da taliya ₦100 babur 50 taliya ko daga na ce zan ba mai babur 50 50 ta 50 50 me zai ci lokacin taliya 50 ɗin ta ishe ka.
Ta ishe ka.
Ta ishe.
Ko ta Hausa da mai da yaji lokacin aka zuba ma ka samu balangun 20 ka zuba a kai.
To ai tallafi yana nan.
To Kana ji
tallafa ma.
To
ba da tambayoyi.
Kan ka shiga filin naka.
Lokacin naka,
Wato Suleiman Magaji Baffa Dan Batta.
To.
Wanda Suleiman Magaji Baffa Dan Batta ɗin kanin abokiya ne Shehu Alala.
To.
Dan Batta. Shi amma boshin wannan zaro ne shi ya gaishe mu. To Suleiman Magaji Baffa Dan Batta mun gode.
To masha Allah, so nake dan mu dan waya ko ɗaya ko biyu.
To.
Kafin mu sauka.
Haka da waya?
Eh, ga ta ɗaya sai mun gama da wasa ƙwaƙwalwa.
To.
To na farko dai tambaya muka yi guda biyu ko cewa Ibrahim na Rambada Tubali.
Da sarki.
Wato waye shugabansa na farko? Ka fahimta? Akwai tambayar da ba na son in shigo da wani bayani wanda da za mu tambaya nan gaba a kansa akan shi na Rambaɗan. Ko ba haka ba? To amma saboda wannan lokaci ina son a gaya min wannan, sai muka ce a gaya mana waye shugabansa na mai gidansa na farko. Sannan kuma muka yi tambaya muka ce wani mutum ne fi kowanne ƙarfi a duniya. Ko ba haka ba?
Karfi sai Allah ya isa. Wai shi ne wai ba wani shi wani wai dan bala.
Dan bala, dan bala dai gaskiya.
Dan bala kan karfa ne.
Gaskiya shi
Amma ba wai kowa ƙarfi a duniya bane.
Babba ne.
Dan bala matsoraci ne fa.
Babba ne.
A ina zuwa tsaya dan nan gaya maka. To kaɗan gare yake korasa.
A wannan ka san wani abu ne daban.
To Salisu mutum ka karfa ce kaɗan gare na tsoron yanzu tsoron kaɗan gare. Kaɗan gare gudu
Shirin ɓaci ba. Kana ji? To kai sai duk wanda suka rubuto gaskiya wanda ya kamata a ce shine wato Mark Henry shine fi kowa ƙarfi a duniya.
Mark Henry.
Eh, wani ɗan kokawa ne baƙar fata. Kuma nauyinsa ya kai kilo 160.
Subhanallah.
To amma bana ban san.
To amma Mark Henry duk ya wuce su Kamala Ugandan Giants.
Kwarai da gaske.
To.
Ai ba girma ake magana ba.
Ƙarfin.
Kwarai ko ya kuma fi shekara 25 yana harkar kokawa.
Kai kai kai, aya daɗe.
To sai aka samu wani ɗan ƙasar Canada, wato Michelle Hooper. Michelle Hooper bai kai Mark Henry nauyi ba gaskiya, saboda shi kilomita kilogram 145 ta wata da ta je gurin mai "Give me 1 kilometer of meat, 1 kilometer of beef."
Ah, one kilo dai.
Wai 1 kilogram, eh. Kana ji? Saboda haka shi wannan Michelle Hooper ɗan ƙasar Canada, wanda kuma shine ya ci wannan gasa ta shekara 2023, wanda a can wani gari washi Myrtle Beach, kudancin ƙasar jihar Carolina.
Carolina.
Ƙasar, eh, ƙwarai da gaske, a ƙasar America.
Kasan su a Amerikawan.
Yawa, to saboda haka shi Carolina, eh, to shine ya zo ya ci na ƙarshe, ya ci na farko a lokacin da aka yi wannan abu.
Ai, suke Carolina.
Ko da yake dai lokacin kaga shi dole ya zama to Mark Henry ya ajiye kambunsa. To amma dai ya tun da ya yi ritaya.
Ya riga ya tafi kuma.
To amma gaskiya dai bai kai nauyin ma Mark Henry ba.
To.
Saboda haka idan mutum ya rubuta mana Mark Henry ko ya rubuta mana Michelle, kaga Hooper zai ci. Ko ba haka ba?
Ya ci, in dai ya rubuta biyun nan, kowanne ya sa za a iya bashi.
Yau ya rubuta sai ya zama to kuma ba a samu hakan ba, saboda wani ya saka Michelle Hooper zai saka kuma shi wannan sarki wanda yake mai gidan makaɗa Ibrahim na Rambaɗa Tubali, wato sarkin Gobir Tudu Muhammadu na Ammani ne.
Na Rambaɗa, Allah ya ji kansu. Wai, to ai Salisu, ba za a samu ka ansa sarkin Gobir ba.
Ya yi mulki a 1927 zuwa Yawwa.
Saboda ai shi kaga sarkin Gobir Tudu Muhammad na Amanin, ai masu binciken ba su kawo shi ba ma.
Ba za su kawo shi ba, ba za su kawo shi ba. Kuma kaga shi kusan shi ne farko farko, saboda shi kamar yadda na ce zan yi tambaya wata ran akan ainihin wani irin kiɗa Narambaɗa yake kafin ya koma kiɗan fada.
To.
Kwarai da gaske. To saboda haka akwai Nura Mazan Ƙwarai, shine kadai ya dace da cin wannan tambaya ta wannan mako.
Mazan Ƙwarai. Ai ɗan kawai ya samu?
Eh?
Har ɗan kawai ya samu?
Ɗan kawai ya samu. Ya samu, a shi Michelle Hooper ɗin ya kawo.
Yayi.
Eh, yayi shi da an muka ga tunda mun raba, mun ce duk wanda aka kawo shi kenan. Saboda haka Nura Mazan Ƙwarai, idan ka ji, kai ne ka ci wannan gasa.
babban abubuwa yau.
Kwarai da gaske. To Malam Shehu, akwai wani mawaki, waƙan nan kamar ma kyauta ce.
Na'am. To.
Ya ce yana birni da ƙauye, da kwari da tudu duka nashi ne, birni da ƙauye da gari da dawa duka nashi ne. Wanda ya sarki a birni ba zai yi baƙin ciki ba. Shehu, riƙe mu da kyau da murna.
Waye yayi?
Eh, abin da ya sa na nuna na ce ka riƙe mu da kyau da kyau, kaga ka zama Shehu Shehu, kana ka zama Shehu Mamman, yanzu kuma ka zama Shehu Koro tun da ka gaji gidan Muhammad.
Kuma wa ake wa?
To fa.
Tunda ka ga je
Ba malam, ya za ka yi haka kuma?
Ka ba da sata ansa.
Za ka yi shi kenan.
Ba shi da Allah ka bari. Wala ba a ci ba.
To shi kenan, shi kenan. Yana da birni da ƙauye da kwari da tudu duka nashi ne.
Na'am.
Birni da ƙauye da gari da dawa duka nashi ne. Wanda ya sarki a birni ba zai yi baƙin ciki ba. Riƙe mu da kyau da murna.
To.
Ya ce abin da ya sa na nuna na ce ka riƙe mu da kyau da murna, kaga ka zama Shehu Shehu, kana ka zama Shehu Mamman, yanzu kuma ka zama Shehu Korau tunda ka gaji gidan Muhammad.
Waye ya waƙa?
Eh, shi yawa, waye waƙar kuma waye wa?
Wallahi tana da nisa waƙar.
Wayewa.
To.
Ko ba haka ba, Malam Shehu? Wato ka san irin waɗannan tambayoyin suna da
Umar ke ma ce ne
Ita kaɗai ce tambayar?
A'a, guda biyu ce.
To, ai ɗaya za ka tambaya.
To, ai yanzu nan ko yanzu nan a gurguje zan baka wato guda ɗaya. Wani gini ne ko wane abun nan ne, wato wani gini ne aka taɓa matsar da shi wanda ya fi kowanne girma a duniya?
Yana
Kamar yana nan a nan.
A matsar da shi Na'am.
Ba a rushe shi ba. A matsar da shi a kai shi sharaɗa can bakin titi.
Ta garas?
Eh, oho, kuma za ka ji labarin yadda ake yi.
A bubbugo shi daga ƙasa.
Ikon Allah.
A gaya mana a duniya wani gini ne wanda ya fi kowanne girma da aka matsar da shi.
Allah sarkin halitta.
Eh, su kuma sarkin su kuma sarakan ya ba su Ya ba su injiniyar, mu kuma injiniyarin aka ba mu.
Wani aiki sai wani aiki sai bature. Sai ce wani aiki sai bature. Miyarin ba.
Akwai shan miya, mu injin miya ne mu su kuma injiniya.
Wato wani gini ne.
Eh.
Aka yi masa Aka yi masa
Allah ya ba mu rabo.
Amin.
zafi.
Saboda haka kaga gaskiya Nura Mazan Ƙwarai sai ya neme ni ya zo ya karɓi kyauta tun da manajin darakta ya aiko da wannan, ya aiko da saƙo na kayan, kamar yadda na gaya muku naku saƙon yana nan.
Ya nema ba.
Yana nan.
To, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ya Shehu Hassan.
Da Baba Dan barkan ku da wannan lokaci.
Yawa, barka ka dai.
Mai magana Salihu Ado Kili, shugaban ƙungiyar Tani Mu Gyara da ke garin.
To masha Allah, muna godiya.
A hakikanin gaskiya ba abin da mu ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Nisan kwana da kara lafiya mai albarka.
Kuma haka da jimirin sauraron mu.
To amin amin, gaskiya ana nishaɗantar da mu.
To masha Allah.
Allah ubangiji ya ƙara nisan kwana ya rayuwa.
Bukatar kenan. Madalla, mun gode sosai, alabar zumunci.
To Salisu, wato akwai rashe-rashe ne.
Na'am. Ina ga iya wayar da za mu
Kaga wato akwai yaro Idi, kaninmu ne.
To Allah sarki.
Dan gidan Baba Dauda dan galan marigayi. To ɗansa ne ya rasu. Shi Idi yau da safe aka binne shi ɗan nasa. Muna yi wa shi Sani Baba ɗan galan gaisuwa, Double Man, da kuma ɗan uwansa Baba Lele, da kuma dukkan da yan uwa da makwabta, muna yi musu gaisuwa ta rashin shi wannan yaro na wajen abin nan. To sannan kuma akwai Abbas, shi wannan driver ne a Government House, ɗaya daga cikin direbobin gidan ne.
To.
Yarsa ce ta rasu wajen haihuwa.
Allah sarki.
To mijinta muna yi mashi gaisuwa, da su Nasiru Sarki mai kemis, wanda shi wan angon ne ko ma uba ne a gurin mijin ita mai rasuwa. To Allah ya ji kansu.
To akwai
Sai kuma Ashir Isa Tela. Ashir Isa Tela mahaifinsa ne ya rasu, shi Malam Isa ɗin. Su kuma na ganin yau kaba kwana 3 ne ko 4 da ita wannan rasuwar ta shi Ashir Isa. To har yanzu kuma dai kamar da na gaya mara sharshen da dama. Sannan kuma akwai makwabta da aka yi rasuwa ta wato wani bawan Allah, shi ma muna musa ta'aziyya, Allah ya gafarta musu. Na ji kamar kace akwai
Akwai yarinya da ta rasu, ita wato kawar Husna ce yarinya wajena.
To.
Su huɗu haka suke koyaushe tare a Northwest har suka gama. Ni da kaina suna ma project din suna taɓa kai su wani daji can hanyar Rano, suka je research akan wani abu. Wato yarinyar Zahara ya gidan Sani na Kudu ne, shi kuma mahaifinta abokina ne ƙwarai da gaske. Wato a hanyar gai ita kuma ta haɗari yarinya shekaran jiya, Allah ya gafarta mata.
To Ali Sambo.
Mata rahama. Eh, na'am.
Ɗansa.
Na'am.
Shi ma kuma ɗansa ne ya rasu.
To, Allah.
Shi Alisambo ɗazu, falakin Alisambo. Falakin Alisambo.
Falaki, eh.
Falaki shi ya kira wani ta waya yake gaya mu.
Allah sarki.
Ya ce mu wallahi dan wajen Alisambo ya rasu, ba mu da labari. To amma muna yawa Alisambo gaisuwa, Allah ya gafarta mishi.
Allah sarki,
Kuma shi kwamfuta yau ya shiga daga ciki.
Ango ne. To ba sauraro, a daidai wani lokacin muka ƙarshen kai tare rubuta wannan mako. In Allah ya kai mu makon cikin ikon za ku sake jin mu kamar da ku ji mu yau raɗau. Wanda suka yi saƙonni na gaisuwa ba su ji an karanta ban, Allah ya kai mu wani makon za su ji cikin ikon Allah. A rusu idu warawa da jagoran shirin nan ne madaula bato sa da mu da ku kujin sun zo don ke so ku sallama da Baura mai jiran gado.
A bi ni a hankali mu je wajen mota mu buɗe boot ko kuma ina ga dama in ja mota ta in tafi.
Baura mai jiran gado. To. Eh, to.
Amma sauraro, Allah ya kai mu wani makon da rabu da lafiyar mu cikin ikonsa da yadda.
Ina sarki
Jama'a, Allah ya tashe mu lafiya.